Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisun dokokin Najeriya da ƙudirin doka guda huɗu da yake so a fasalta hukumar haraji ta ƙasa domin dacewa da tsare-tsaren harajin gwamnatinsa.
Amma kash, abin da ke damun ƙasan ya ƙofar da ƙasan baya shine.
A yayin da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ke ci gaba da wasan ɓuya da jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Yanzu haka dai wata babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ba da belin tsohon gwamnan jihar Taraba Isaac Darius Ishaku akan kuɗi naira miliyan 150 a bisa tuhumarsa da ake da wawuce kuɗaɗen talakawan jihar Taraba da ya haura naira miliyan 27,000. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce yanzu haka dai ba abin da ya sa gaba face karatu da kuma wasa da jikokinsa guda uku.
Inda na bar aikin jihar Kaduna, zan tashi lokacin da nake so, in bacci lokacin da nake so. Yanzu muna da lokacin da za mu zauna da 'yan jikoki na guda uku.
Su Sa'idu su suka kawo malam, su suka yi mulki da malam.
Zaɓe mai zuwa, misalin APC da al'umman gari shine kamar misalin yunwataccen zakin da aka kulle shi ya shekara da shekaru babu abinci, sai aka sake shi a cikin kuma awaki.
Bayan nan, mai girma gamna, ina so zan sanar da kai wani abu wanda tsawon shekara guda dindi da kai akan gwamnati, wani bawan Allah shi kuma tsawon shekara guda dindi ya talauci.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ya kawo muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike majalisun dokokin Najeriya da ƙudurin dokar sake fasalin haraji domin tantancewa da kuma amincewa da ita cikin gaggawa na ganin ƙudurin ya dace da tsare-tsaren harajin gwamnatinsa. Shugaban ƙasan ya aike da ƙudurin dokar ne a cikin wata wasiƙa da shugaban majalisar wakilan Najeriya Honorable Abbas Tajuddin ya karanta a zauren majalisar a zamanta na ranar Alhamis nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar an tsara daftarin ƙudurin ne bisa tsari da manufofin gwamnatinsa. Wannan ƙudurin doka dai zai soke dokar da ta kafa hukumar kuɗaɗen shiga ta ƙasa wato FIRS a turance kuma a taƙaice, tare kuma da kafa hukumar haraji ta Najeriya wato NRS a turance kuma a taƙaice. A hannu guda kuwa, wata babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ce ta ba da belin tsohon gwamnan jihar Taraba Isaac Darius Ishaku akan kuɗi naira miliyan 150 da kuma wasu mutane guda biyu da za su tsaya masa da suka kai matsayin darakta a aikin gwamnati, sannan suna da kadarori a babban birnin tarayya Abuja. Mai shari'a Silvanus Oroji shi ya ba da belin tsohon gwamnan a bisa karar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar da shi da ake zargin sa da satar kuɗaɗen talakawan jihar Taraba da suka kai naira miliyan 27,000. Sai dai Isaac Darius Ishaku ya musanta kifa kan waɗancan kuɗaɗen talakawa, an kuma gurfanar da shi ne tare da wani ɗan kwangila mai suna Bello Yaro da ake zargin su da tamaman kuɗaɗen ƙana hukumomi da masarautun gargajiyan jihar Taraban. Yanzu haka dai kotun ta umarci tsohon gwamnan jihar Taraban da ya jibge mata fasfo ɗin sa gaban kotu don gudun layar zana. Shi ko tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da ake raɗe raɗin cewar sun raba garin siyasa tsakaninsa da magajin bozunsa. Tsohon gwamnan ya ce ya yi mamakin yadda ake farautar tsofin kwamishinoni da suka yi aiki da shi ana gurfanar da su a gaban jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kuma ICPC. A gabar da tsohon gwamnan yake hutawa da iyalansa da kuma jikokinsa kamin daga bisani ya wuce makaranta birnin Cairo.
Ba na zo neman kuɗi ba ne, alhamdulillah abin da nake da shi kafin in zama gwamna ya ishe ni. Amma an zo an bi mu da sharri wai kuɗi ya ɓace a lokacinmu, ba a ce ya ɓace daga ina ba, ba a ce wa ya ɗauka ba, kuma ana ta bin abokan aiki na ana kiransu ICPC da EFCC, ana ta ƙoƙarin ɓata musu suna. Ni na riga na yi raka'a biyu Daren Juma'a na ce na bar ma Allah shari'a, kuma na ce Allah ya isa, shi yasa bana magana. Amma tunda na bar aikin jihar Kaduna, zan tashi lokacin da nake so, in bacci lokacin da nake so. So alhamdulillah, komi lafiya dai.
Alhamdulillah. To sabbin ne na ga taron da ka kira a Kano na maganar fasaha da kimiyya, da kuma yadda na ga matasa sun zo sun taru. Me makasudin kafa wannan kamfanin?
To, kamar yadda na sha faɗa, Malam Abubakar, ko da muke kamfen da kuma lokacin da muke gwamnati, siyasa ba sana'a ba ce. Ni dama tun kafin shiga siyasa ina da abubuwan da nake yi, ina da profession ɗina, quantity surveying, da sauran abubuwa da nake a filin kimiyya da fasaha ɗin. Kuma da muna gwamnati mun iyakan ƙoƙarinmu a jawo hankalin al'ummanmu, tun ba matasanmu ba, su shiga wannan sabon harkar sadarwa da technology da ICT da sauransu. Shi yasa muka yi Kaduna ICT Hub nan akan kusa da tsohon Daba Hotel. Kuma a nan mun yi training mutane da yawa.
Mobile station.
Eh, wurin mobile station. Kuma muka kawo wani kamfani, Outsource Global, wanda suna employing yara sun kai wurin 1000 a Kaduna da sauransu. Bayan wannan ga ayyukan da aka yi, muka je muka tsallaka River Kaduna, muka yi Kaduna Technology Village. Duk ƙoƙari ne a jawo matasan masu fasaha su zo su yi amfani da kwakwalwansu su yi abubuwa wanda kamfanoni ma na ƙasashen waje suna bukatan su, su riƙa yin aiki suna biyan su cikin dalan da dalan America da sauransu. Kuma alhamdulillah mun ji daɗin yadda abubuwan suke tafiya. To da muka bar gwamnati sai muka ce, to yanzu me za mu yi? Mu mun san cewa duk manya-manyan kamfanoni na kimiyya da fasaha in suka zo Najeriya sai su je Lagos, nan suke neman wayan za su yi aiki da su. Muka ce, to mu ma nan muna da yara masu basira wanda za su taimaka musu ne su ma duniya ta san su, aka rasa. Shi yasa da ni da abokaina da abokan aikina da wasu 'yan kasuwa muka tara kuɗi fara wannan sabon kamfani na Afriventure Capital. Wannan kamfani zai ɗauki yara ko matasa masu tunanin gina wani sabon business nasu ta harkar sadarwa da kasuwanci sauransu. Duka za mu ba su kuɗi, za mu taimaka musu, za mu buɗe musu ƙofofin gwamnati, tunda babu wani a gwamnati da ba mu sani ba, da mai son mu da makiyinmu su samu abin da za su yi. To abin da muka fara yi kenan a kamfanin AfriVenture.
Malam Nasir El Rufai kenan, tsohon gwamnan jihar Kaduna. A hannu guda kuwa, aminin gwamnan jihar Kaduna Alhaji Yakubu Lere ne mai da martani ga kalaman sakataren jam'iyyar PDP jihar Kaduna Alhaji Sa'idu Adamu, da ya tsokace akan kalaman da gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ne cewar da dajjal za su yi nasara zaɓen kana hukumomi da za a fafata a ranar 19 ga wannan watan. Wanda da ƙarshe ma dai sakataren jam'iyyar PDP ya jefa zargi da cewar wannan gagarumin taron jam'iyyar PDP ta gudanar hayan waɗancan mutane suka yi, yayin da aminin gwamnan jihar Kaduna Alhaji Yakubu Lere ce magana ta gaskiya, waɗancan mutane masoya gwamnatin jihar Kaduna ne, babu mutum guda da aka yi hayar sa wancan taro da aka gudanar. A da haka jam'iyyar APC za ta yi nasara wannan zaɓe da za a fafata a ranar 19 ga wannan watan.
Shawarce shi shine ya bar PRO na jam'iyya ya yi aiki, ya gudanar da aikin shi, ba PRO ba ne. Saboda haka a shawarce ya kamata ya tsaya a matsayin shi na sakatare ya ci gaba da aikin shi. Zancen kuma ba za su zo ba, mutane ba za su zo ba, mutane ba sa APC ko ya ne, ai an gani, ba wai jita-jita ba ne. Kuma abin da ba su gane ba, da APC na ta baya da kuma APC Uba Sani da bambanci.
Tausayin Uba Sani, adalcin shi, kyautatawan shi, girmama jama'a, mutunta al'umma shine bambanta su. Yana zuwa ya ce an tsawwala kuɗin makaranta ya rage. Yana zuwa ya ce ana rushe ma mutane, ni ɗin nan ya faɗa min, ya ce in Allah ya da har bar gwamnati ba zai rushe ma wani gida ko shago ba. Kuma ya fara shekara 1.5 ɗin nan ba a yi ba. Ba a taimakon mutanen jihar Kaduna, musamman manoma, takin naira biliyan 10 ya raba. To wannan abun ne da sannan irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi a ƙananan hukumomin jihar Kaduna. Ai in ka lura da mutanen da suka zo, 'yan ƙauye ne, ba 'yan birni ba ne wanda yake zato, 'yan ƙauye ne saboda sun gani kamar mu garinmu shekarar mu 6 a lokacin malam ba mu da wuta, lokacin Uba Sani an mana har an kawo mana sabon transformer dal a garinmu na Lere.
Amma ya ce duk mace ɗaya a 2,000 kuka ɗauko ta haya.
A'a, ai yayi kaɗan ma in 2,000 ne. Kuɗin abinci da sauransu ba. Ai ba haya ba ne. Ta zo ne ta jaddada goyon bayan ta ga gwamna mai tausayi. Kuma faɗa min wani gwamna ne ya yi adalci kamar shi a lokacin PDP? Wani gwamna ne ya rage ma mutane kuɗin makaranta? Wani gwamna ne ya ba da taki kyauta? Kuma in ka lura manya-manyan PDP da suka baro suka dawo, meye ne ya kawo su? Saboda adalcin shi. Mutanen kudancin Kaduna da suke kuka shekara 8 yanzu su suke kare shi ba don komai saboda adalcin shi. To za su sha mamakin zaɓe ya zo.
Magana ake ta zaɓukan nan na ƙananan hukumomi da ya ce kun tsorata har yanzu ma kun ƙi ku ba da dama ta yadda kowa zai iya neman aikin zaɓen nan, musamman na masu bayyana sakamakon zaɓe. Kun ɓoye a matsayin ku ne kawai kuka san su.
Ta yi ba APC za ta shirya zaɓe ba, SIECOM za ta yi, independent ne SIECOM, kuma ta bayyana jadawalin da za ka bi ka nemi zaɓe. In ka nemi aikin zaɓen, idan mutum bai je ya nema ba kada ya kuka. An bayyana, an ba da lokaci, an buɗe website, an zo an rufe. Wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka ina dai kira ga shi Sa'idu Adamu, na ji kwanaki a birnin gwarin shi yana tsine ma APC. To tsinuwan nan ta hau kan shi, saboda su ne in an ma an ce akwai matsala da APC ta mutane suka fuskanta da APC, ba da APC ba suka fuskanta da malam ne, malam baya nan yanzu. Kuma su Sa'idu su suka kawo malam, su suka yi mulki da malam. Saboda haka in ya tsinuwa ne ya hau kan malam da mukarraban shi, har da Sa'idu Adamu ya tsine ma kan shi.
To wace rawa suka taka a gwamnatin malam da har za a yi kuka da su?
Su suka kansulo ne ba shi on information, su ne suka kawo shi har birnin Gwari ya kai shi. Sa'idu yana ce yan uwa da dangi ga mutumin kirki a zaɓe shi. Saboda haka kuma ya gasa ma mutane aya.
Mala Yakubu Lere kenan, guda daga cikin jigajigan jami'ar APC a jihar Kaduna. Sai dai Honorable Suleiman Kotu Mainan Barnawa ya ce magana ta gaskiya wancan taro da jami'ar APC ta gudanar a dandalin Murtala Square an yi hayan mata, musamman ma dai waɗanda ba sa kishin jihar Kaduna. Domin a cewar Mainan Barnawan da lokaci kawai suke jira al'ummar jihar Kaduna ba za su sake zaɓen jam'iyyar APC ba. Duba da cewar jam'iyyar PDP na da 'yan majalisar dattawa guda uku da kuma 'yan majalisar wakilai guda 10 cis. Wannan ke tabbatar musu da cewar zaɓen ƙana hukumomi su za su yi nasara ba jam'iyyar APC ba.
Ka san mu a kullum idan muka ga cewa za a cuci talaka ko za a linke shi a babai, sai mun zo mun yi bayani. Yanzu don girman Allah ka duba halin da al'umma suke ciki a wannan ƙasar, har a zo a yi wani taro na flag off wanda APC ta yi satin nan da ya gabata, har suke nuna cewa wai yanzu jihar Kaduna APC ke da ita. Na ce ta ina? APC da ba su da rep guda 10, PDP suna da rep guda 10, ba su da sanata ko ɗaya, PDP suna sanatan nan guda uku, duka namu ne na PDP. Sannan zaɓen ma da aka yi zaɓe ne na salon kaci baka ci ba kaci, wanda kowa ya sani kotu ta ayyana Malam Uba Sani a matsayin gwamna, amma ba ƙuri'an al'umman gari ba. Amma tunda kotu ta ayyana, mu a addinin mu an ce mana koda da ƙarfin bindiga ko makami aka karɓi mulki dole ka yi biyayya, sai yasa muke biyayya, muke ɗaga kafa akan wasu abubuwa.
Kotu hankalinku ya tashi saboda ɗimbin jama'a da gani an ce cikin ku ya ruwa saboda wannan zaɓe da za a fafata ranar 19 ga wata, kun san cewa ba za ku samu nasara ba, sai sa kuke irin waɗannan kumfan baki.
Ai sun zo su ci jama'a da mali ne, muka ce mu kuma in ba da kwas ba ba isa a ci mu ba. Yanzu ka ɗauko kalkuleto mai sauraro na ka buga yanzu in baka lissafi. A APC nan fa da mu aka kyankyashe ta, mu muka yanke mata cibi. APC da kake gani a kowane ward tana da esco mutum 27, ka ɗauko delegate na ward ward mutum biyar ka haɗa zai baka mutum 32. 32 kai multiplying ɗin shi by 255 ward, to duka in ka haɗa shi ne zai baka mutum 270. Sai kuma aka matsa musu a yanda muke zargi, kowane esco an matsa mai cewa sai ya kawo matan shi a wannan filin Murtala Square, ba don komai ba domin a ga tantazon al'umma. Kuma dama mun faɗa, ko ƙuri'un da aka samu aka ci gwamna a baya da shi, ƙuri'un 'ya'yan jam'iyya ne wanda aka ce kawai an zaɓa, amma ba na mutanen gari ba. Da ɗan PDP da mutanen gari da ɗan mai karas da ɗan mai faci a bakin hanya, gaba ɗaya jam'iyyar PDP suka zaɓa.
To amma kotu kana ganin kenan dukkanin waɗannan esco ɗin matan su huɗu, duba da cewar wannan taro mata sun fi yawa, kenan kowane esco yana da mata guda huɗu.
Wa'inda ba su ba, matan gama gari waɗanda aka gayyato, 'yan islamiyu waɗanda aka ce su zo taro na maulidi a yanda muke zargi, ko kuma a ku zo akwai wani tallafi da za a baku a Murtala Square, sai suka ga cewa taro ne na ba 'yan takarar jam'iyyu na ƙananan hukumomi tuta ne. Musu uzuri, domin wasu da yawa sun tashi suna Allah isa. Alkawari aka yi musu ya baban cewa za a ba kowa ₦2,000 a wannan wurin. Duk wanda ta je wannan wurin za a bata hijabi kafin ta shiga a mota ko kuma a gate. Idan ta shiga za a gaya mata in an bata 2,000, bayan an tashi taro za ta mayar da hijabin. Da yawa sun gudu da hijabin. Kaga ai abin da nake gaya ma kenan, wasu an ba su 500, wasu kuma an ba su ₦1,000. Waɗanda aka ba 2,000 ma ba su da yawa, ba su kai ko ina ba. Da wannan ne nake gaya maka cewa a wannan abin da ake yi, zaɓe mai zuwa, misalin APC da al'umman gari shine kamar misalin yunwataccen zakin da aka kulle shi ya shekara da shekaru babu abinci, sai aka sake shi a cikin kaji ko kuma awaki. Ka gaya min yadda waɗannan naman za su tsira. Wannan shine
Yanzu dai ku bari sai an fafata zaɓe a ga sakamako.
Alhaji, ai ko yanzu aka buga zaɓe, PDP da yardan Allah za ta lashe wa'innan zaɓuɓɓukan gaba ɗaya cikin hukuncin Ubangiji.
Honorable Suleiman Kotu Barnawa kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Shi ko tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Jigawa inuwar jam'iyyar NPP, Malam Aminu Ibrahim Ringim, ƙarin haske dangane da amincewa da jam'iyyar ta cewar za ta shiga zaɓen ƙananan hukumomin jihar Jigawa da za a fafata a ranar Asabar mai zuwa.
Wannan shine dalilin da ya sa muka yanke shawara muka shiga, duk da kuma kaga ai da muka ce za mu shiga, su ma PDP sai suka dawo. Saboda yanayi da tsadar fom da kuma yanayin tattalin arziki da kuma irin lokacin da aka bayar na cewa ga program ga yadda yake, da zanga-zanga da aka yi da sauran kafiyu da aka sa a wannan jiha, da haka ba mu iya samun dama mun sai fom ba, duk da mun aika hukumar zaɓe 'yan takararmu na kansiloli mutum 287 da ciyamomi 27. To dole a wayanda su muka yi sa'a suka yi maza suka saya, mun yi ne don maza mu samu a ce mun samu mun shiga, kar a zo a rufe, kamar yadda yanzu ADP ta zo ta shiga aka ce bata sayi fom ba, aka kori karanta. To mu ma kuma yanzu sai aka zo aka ce mu kuma tunda mun sai biyu, waccan an kore karanta saboda bata shiga fom ba ita ba, saboda bata sai fom ba ita ADP, sai aka ce ai ba ma kwa cikin zaɓen, saboda haka ba ku da ikon yan kara. Mu kuma mun saya, wai saboda mun sai biyun, mu kuma sai aka kore mu aka ce ai muna sani muka ki saya. Da irin wannan hukunci yaya kake jin talaka zai ɗauka? Domin mun ɗauka kotuna su ne matabbata kamar sikeli da za su zauna su duba tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi. Mai ƙarfi ita ce gwamnati, yan adawa mu ne marasa ƙarfi. Sai mu ɗauka cewa in an zo kotuna kamar su ne guraren da za mu je mai kuka. To amma Allah da ikonsa yau sai muka ga ba haka ba ne a wannan kotuna namu. Don haka maganar ya muka karɓi hukunci ba yadda za mu yi, domin ai dama ce aka yi mu yi bakin ikonmu.
To gashi an kai ga batun korar kara, zancen ya kare kenan ko kuma akwai sauran motsi?
A zance bai kare ba. Ai dama ba mu ce mun shiga adawa don kawai muna so mu ci zaɓe kawai ba. Mun shiga adawa don mu tallafi talakan Najeriya da na Jigawa ya yi adawa masu mulki su gani, kamar yadda na faɗa maka. Saboda haka za mu ɗaukaka ƙara, ko da lokaci ya ƙure za mu bi shari'a mu daga nan har Supreme Court, sai mun ga inda aka gaya wa wannan hukumar zaɓen cewa abin da ta yi ba daidai ba ne. Kuma da yawansu sun mun alkawari, har manyan su cewa za su yi. Ko muka je kotu mu cewa a buɗa mana mu sai fom ɗin nan, za mu sai fom ɗin nan gwargwadon ikonmu. A ba kuɗi ne da mu da za mu saya da yawa ba, amma waɗanda suke da dama za su iya saya. Kotu ta buɗa mana mu samu mu saya. Amma kotu ta zo ta ce a'a, wai a jihar Jigawa kotu ta faɗa ta ce wai ba a yi zanga-zanga ba, wai ba a sa kafi ba, wai ba ta jira kunnanta ba. Bayan kuma ga alƙalan sun kai mutane kurkuku akan zanga-zanga da kafi ɗin. Saboda haka irin wannan hukunci ya kake so mu karɓe shi?
Malam Aminu Ibrahim Ringim kenan, tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Jigawa inuwar jam'iyyar NPP. Kalaman Aminu Ibrahim Ringim ɗin da yana zuwa ne a gabar da Aliyu Sama Birnin Kudu ya ba gwamnatin ɗan Modi a bisa yunƙurin take na kwasan 'ya'yan talakawa da za a tura ƙasar China domin su je su koyi gyaran tantan da aka raba 'yan kwanakin nan.
Wajen kaddamar da wasu tituna kusan 20 da wani abu a cikin wannan jata mai albarka. Wannan gwamnati ta Umar Namadi Dan Modi za ta to sabon taraktoci, ma'ana tantan na noma, sannan akalla ƙwaya guda 350. Za kuma a ɗebi 'ya'yan talakawa A kai su China su koyi gyaran su da gyaran kayan aikin. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Irin wayannan ayyukan ne yasa muke ba Umar Raba da Dan Modi. Bayan nan, mai girma gwamna, ina so zan sanar da kai wani abu wanda tsawon shekara guda dindi da kai akan gwamnati, wani bawan Allah karamar hukumar Birnin Kudu, dan jam'iyyar Tantaku da ABC, shi kuma tsawon shekara guda dindi ya talauci. Dalili shine, mai girma gwamna, lokacin da ka zo kamfen ɗin farko ƙaramar hukumar Birnin Kudu, da shi aka zo aka tare ka, mai girma gwamna. Wani ikon Allah, a filin taro aka ɗauke mahin ɗinsa. Bawan Allah nan yana nan ya faɗa a yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda rayin sana'a. Kuma na san mai girma gwamna Dan Modi bai san an yi wannan abun ba. To maganar gaskiya, mai girma gwamna, wannan bawan Allah yana buƙatar taimako yadda ya kamata. Sannan a titunan nan da kake, mai girma gwamna, dan Allah, a Birnin Kudu Local Government akwai wani titi da ya taso daga ƙofar gidan Malam Dan Jajere zuwa kwalbatin Injari. Iya nan wannan titi da aka zabga ruwa gurin nan, akwai makarantu kala-kala a wannan gurin. Akalla akwai ɗalibai yara 'yan boko akalla sama da guda 700. Wallahi idan aka haɗa hadiri kiri-kiri, ana ji ana gani, yaran hidaya ce su je makaranta.
Ali Usama Birnin Kudu kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. So ko 'yan kasuwar tunawa da Sheikh Mahmud Gumi da ke da shagunan kwantena zarge suka jefa wa kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren gwamnatin jihar Kaduna da yunkurin raba su da shagunan da suke amfani da su tsawon shekara da shekaru, wadda suke kira gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani da ya shiga lamarin tun kamun ya rasa magoya baya a cikin wannan kasuwa.
Abubuwan da suke so su faru a kasuwa, wa'anda in abubuwan nan suka faru, to lallai mai girma gwamnan jihar Kaduna, wannan mutumi da kake gani bai da al'umma, yana so ya raba ka da naka. Shi Marobiya da kake gani, duk inda aka gan shi, duk inda ka ga yana gittawa, wallahi ƙoƙari yake yi. Mutumin nan fa bai san hudar jama'a ba. Lokacin da mu muke ta ƙoƙarin haɗa wa'annan jama'an a lokacin da aka fara siyasa, shi yana can fa yana yawo yana aikin bankin shi, bai san mu'amalar jama'a ba, bai iya ta ba. Saboda haka kaga ai kowa ya sha so ɗaya ya kwana da yunwa. Shi karo ɗaya yi saboda guguwa ana zuwa da mutane suka gane bai iya mu'amala ba, bai san yadda zai zama da mutane ba, suka zo suka kore shi, suka ce ba sa son sa, suka kada sa. Ka duba ka gani, kakaf Kaduna South kujerar shi ɗaya aka rasa a APC. Maganar kwantenan nan da kake gani, tun da gwamnatin mai girma Uba Sani ta zo, 'yan kasuwa suke munna, suna tunanin mai ceton su ya zo. Wa'annan 'yan kwantenonin da aka yi aka raba ma mutane, wa'annan 'yan kwantenonin mutane na ta munna. Shi Marobiya daga ya zo ya sami shugaban 'yan kasuwa, ana magana ya buɗe wani gidan nan, shine kawai ya haɗa su faɗa, yake so ya jawo mana masifa. Saboda in wannan ƙofar ta buɗe, 'yan kasuwa suka fara tsinuwa a wannan gwamnatin, to ba mu san fa yanda za mu ba. Mai girma gwamna, ka buɗe idonka.
Sunana Alhaji Sani Mai Kaji, Central Market. Abin da yake tafiya da ni kan waɗansu ƙuduri da na ji Marobiya, tsohon ɗan majalisar rep, ya zo ya kawo, to wannan abin ina ganin cewar wani abu ne wanda yake so ya kawo bala'i da masifa da jaraba ma a kasuwar. Domin ɗan kasuwa ba abin da yake so a rayuwarsa yau ya samu gurin da zai zauna ya nemi abincinsa, ya taimaki mutane, ya taimaki kansa, ya taimaki al'umma, ya taimaki gwamnati. Kuma mutanen nan, kai da kanka ka je kasuwan nan kana gani, ka ga yadda ake ta yi, ana son barka, ana munna, ana wannan gwamna Uba Sani, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama mulkin nan lafiya. Amma kuma he wani mutum ya zo haka kawai kana hasada da wannan abu. Kuma shi kansa mai girma gwamnan, dama tuni muke gaya masa akwai waɗansu mutane da ya saka a jikinsa, wallahi macizai ne. Mai girma gwamna, abin da muke so ya shigo ya tausaya wa 'yan kasuwa. Mu dai 'yan kasuwa ne, domin taɓa kwantenan nan taɓa 'yan kasuwa ne gaba ɗaya na jihar Kaduna.
Sunana Awal Galadima da kasuwan Ceceniya Market. Mai girma gwamna, limamin rayu da karkara da birane, muna kira a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Milu Haruna, mun fara jin daɗi kawo kwantena kuma a zo a ce a cire su. To gaskiya tsakani da Allah wannan ba a kyauta musu ba. Kuma sannan a zo a ce an cire wannan kwantena, to gaskiya tsakani da Allah ina kira mai girma gwamna ya duba wannan al'amarin. Tashin su masifa ne. Idan ka duba wannan wurin, an ce fa Kaduna State, a wurin nan akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai yare, akwai Katafawa misali. Kuma a ce a tare da su, kaga kuma ai wani ya wata gobara ce ake so a samu ƙananan 'yan kasuwa su fito, kuma mu ba za mu ji daɗi ba. To gaskiya tsakani da Allah muna so mai girma gwamna matsayin shi ne mai ya duba kaifin hankali, ya sa kaifin hankali da basira ya hana abin nan.
Wasu daga cikin 'yan kasuwa da ke kasuwanci a kasuwar tunawa da Sheikh Mahmud Gumi kenan ke kokawa da yunkurin fatattakarsu da ake so a yi daga wajen da suke amfani da shi tsawon shekara da shekaru. Mu karkare da batun cikar ƙasar mu Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin gashin kai, da masana kimiyyar siyasa ke ci gaba da talikin Da aka samu a tsawon lokaci da kuma akasin haka. Ga dai Dr. Ibrahim Kawulu Mikael daga Jami'ar Ilimi na Gwamnatin Tarayya da ke Zaria.
Ƙasa ta samu shekara 60 har da huɗu da samun 'yancin kai. Idan aka ƙididdiga wayannan kwanakin da kuma ainihin shekarun, zai ba da shekara 64 da samun 'yancin kai. To babban matsalar Nijeriya ba wai 'yancin kan ba, daga wannan tafiyan zuwa yanzu, shin menene aka samu na ci gaba? Menene kuma aka samu na naƙasu? Menene abin da ake tsammani ba zai bai kamata ya faru a Nijeriya ba yana faruwa? Menene ko barazana da yake wa ainihin 'yan Nijeriyan ainihin tarnaƙi na ci gabansu da kuma ainihin walwalansu da rayuwarsu a ƙasar? Wannan shine abin da ya kamata mu duba, mu hankalta, kuma mu ainihin sa idanuwanmu a kayi. Duk ƙasashen da suka ci gaba kuma wanda ainihin aka ba su 'yancin kai, wanda suke ainihin wato tafiya kan kankan da mu, sun ci gaba, sun wuce wasu abubuwa da mu yanzu muke ta ihu a kansu, kamar misali ainihin abin da ya shafi ruwan sha, abin da ya shafi ainihin hanya, hanyoyi na sufuri, abin da ya shafi ainihin wato wutar lantarki, abin da ya shafi kiwon lafiya, suna da asibitoci masu kyau, abin da ya shafi kuma ainihin albarkatun noma da sauransu. Wayannan ƙasashen kamar irin su Ghana a nan Afirka, kamar irin su ainihin South Africa, wanda da dukiyar Nigeria ma aka sama musu 'yancin kai, da kuma ainihin kwarjini da ƙarfi da izza irin na mulkin Nigeria, Afirka da duniya baki ɗaya, muka sama wa ainihin Afirka ta Kudu 'yancin kanta 1994, amma yau ta mana fintinkau ta ɓangaren wasu abubuwa na ci gaba. Sannan in ta ɓangaren arziki ne da wadata da yawan ɗan adam, mu ne na farko a Afirka, kuma ainihin mu ne na farko a arziki, mu ne na farko a yawan al'umma. Amma kash, abin da ke damun ƙasan idan ƙofar da ƙasan baya shine rashin jagoranci wanda ya kasance na aminci, rashin jagoranci na gaskiya da adalci, wanda ya zama shine barazana da tashin hankali ga ci gaban ƙasan da kuma ainihin yadda ƙasashen duniya suke ainihin kankankan da juna ta ɓangaren ci gaba.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa muta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.